وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana barka da wannan yammaci mai albarka, 9 ga watan Safar, shekara ta 1448 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 24 ga wata na bakwai, shekara ta 2026, domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram. Muna a cikin Kitabul Qada, babu shahadat. Hadisin da ke gaba gare mu, hadisi mai lamba 321, wanda wato shine hadisi na shida a ƙarƙashin kitabu shahadat ko babu shahadat. Malam ya ce, wa an Abi Bakrata radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu adda shahadat az-zur fi akbar al-kaba'ir. Muttafaqun alayh fi hadithin tawil. An karɓo wannan hadisi daga Abu Bakra radiyallahu anhu. Abubakar daban, Abubakra daban. Ya ce anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu adda shahadata zur fi akbar al-kaba'ir. Ya ce lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙirgi shaidan zur a cikin manyan kaba'ir, a cikin manyan zunubai. Ya ce muttafaqun alaihi fi hadisin tawil. Wannan gaba da malam ya koro mana ya ɗibo ne a cikin jumlan hadisin, hadisi ne mai tsawo. A nan malam ya ce wa lafzuhu annahu sallallahu alaihi wa sallam qal, lafazin hadisin ya ce lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, in ba ku labarin manyan zunubai. Salatan, manzo Allah ya faɗi haka sau uku a gaban sahabbai, ya maimaita, ya nanata. Qalu, sai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce da shi, bala, e ya Rasulullah, ka ba mu labarin manyan zunubai. Sun faɗi wannan ne saboda su gane su, su sanya katanga na ƙarfe tsakaninsu da wa'annan zunubai da za su halakar da su. Ƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, farkon manyan zunubai al-ishraku billah, tarayya da Allah, shirka da Allah, haɗa Allah da wani. Wallahi jama'a, mu yi Allah godiya, mu jaddada wa Allah godiya. Ba dole ba ne ka zamo malami, amma idan mutum ya fahimci addininsa, ya gane jumla na ababen da Allah ke so, ya sako su a aikace, ya gane jumla na ababa da Allah baya so, ya guje su gwargwadon iko, ya yi wa Allah godiya. Wallahi da dama daga cikin 'yan uwa musulmi, rigan musulunci kawai ake saye da shi, amma babu abin da aka sani a cikin addini, babu abin da aka sani a babin aƙida, babu abin da aka sani a babin ibadat. Wani bawan Allah ya zo mana a abin nan a biro, yana da rikici tsakanin shi da matan shi. Da magana ta yi zafi, aka tuhumance shi da wasu laifuffuka nashi, ya kada baki yake cewa shi yana da komai, ko ana tsammanin Allah ma yana da buƙata wurin Allah ne. Yake cewa wato ana tsammanin yana da buƙata wurin Allah ne. To kaga kuma yana da musulmi. Kalma ce mai sauƙin faɗa amma mai haɗarin gaske. Yana da'awan shi kamili ne a babin musulunci, musulmi ne cikakke a nashi da'awar. To saboda haka ɗan abin da mutum ya sani ya yi riƙo da shi, kuma ya sako wannan abin da ya sani a aikace, ya guje wa laifuffuka da Ubangiji baya so. Manzo Allah ya ce al-ishraku billah, tarayya da Allah shine farkon manyan zunubai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace a cikin wannan hadisi mai tsawo na Abu Bakra. Na biyu ya ce wa uququl walidain, da kuma saba wa iyaye, rashin biyayya ga iyaye, duban banza ga iyaye, rashin mutunta iyaye, rashin ihsani ga iyaye, duk sun shiga a ciki, duk sun shiga a cikin uququl walidain. Kuma kowane ɗa da irin nau'in saba wa iyaye da Ubangiji ya jarabce shi da shi. Wani na nan haka kawai baya ganin kimansu ne, saboda me? Ba su da shi. Wani kuma haka kawai hushi yake yi da su, wai dan me ba su yi masa tanadi shimfiɗa mai kyau na rayuwa ba. Wani kuma na nan hushi yake yi da mahaifinsa ko mahaifiyansa saboda ɗayan biyun ya yi wa ɗayan laifi. Sau tari za ka ga ɗa yana ɓangaren uwarsa wai don ubansa, a nashi ta'awilin fa, don ubansa bai kyautata wa uwarsa ba. To don girman Allah, me ya gano ka a ciki? Kai cewa za ka yi mata mama, ka ce masa abba, shi kuma ita wadda kake cewa mama, me yake ce mata? Matarsa ce. Wanda kake cewa baba, ita cewa take yi wato mijina. Kenan mata da miji na rikici, kai a matsayinka na ɗa ka je ka tsoma kanka a ciki, ka bi ɗaya ka bar ɗaya. Duk wannan yana daga cikin uququl walidain, yana daga cikin manya-manyan zunubai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace. Zaka zo duniya, ka zo ka same su suna rikici, ka tambayi kanka da baka nan, wato ai ba suka fara ba, da baka nan shi aka yi ya uwarka ta haƙura ta zauna, yau kai ka zamo kwamanda, za ka zo ka tsaya, wato ka tsaya a gaban mahaifin naka ka yaƙe shi domin ya mata ihsani. Duk wannan rashin mutunci ne da ke faruwa, rashin ihsani ne da ke faruwa a wato ausat na wato 'ya'yan musulmi. Akwai ta wato wata almajira da ta yi saukan Alkur'ani, muka tashi ba ta certificate na sauka da ta yi. A cikin abin da aka tambaye ta ko a cikin abin da aka nema gare ta, kalima zuwa ga mahaifanta, uwa uba. Uban nata na zaune. Na ce da ita, me kike da shi za ki faɗa wa mahaifinki? Tana zaune, ta waiga ta kalle shi, ta sunkuyar da kai, sai ƙwallo ya fara zuba, ta fara kuka. Kalma ɗaya ba ta faɗa ba. Da aka ƙare, na nemi sanin dalilin da ya sa, ashe wai hushi da shi take yi. Kenan tana hushi da shi, ni zan zo in ce da ita ta yi mai godiya. Saboda haka kukan da take yi, kuka take yi na wai mahaifinta ya zalunce ta.
Na nemi sanin wani irin zalunci wai yayi mahaifiyanta ba daidai ba. Wannan shine abin da Bahaushe ke cewa sa kai, abin da bai gano ka ba, ka je ka sa kanka, ka wahala, kuma ka wato ka tashi da tutar laifi a gaban Ubangiji. Mahaifinki ya yi mahaifiyanki laifi, mai ya gano ki a ciki? Babu abin da ya gano ki. Ya ce wa uququl walidain. Sai Allah ke cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Alla ta'budu illa iyyah, ma'ana kada ku yi tarayya ga Allah. Wa bil walidaini ihsana, ku zamo masu biyayya ga iyaye. To kishiyar umarnin da Ubangiji yayi a cikin ayan su ne manya-manyan zanubai. Ya ce ku bautata mai shi kaɗai, kishiyar haka idan kuka haɗa shi da wani kun yi babban laifi. Wabil walidaini ihsana, ku yi ihsani zuwa ga walidain. Kishiyar haka idan kuka saba musu kun yi babban laifi. Idan kuka saba musu kun yi babban laifi. Ya zo a cikin hadithin, kana muttaki'an fajalas. Manzon Allah na kishingide lokacin da yake wannan bayanai. Da ya kai wannan gaba sai ya tashi yayi zaune, ya gyara zamansa. Sai ya ce ala wa qawlu zur. Sai manzon Allah ya ce ku saurara da kuma shaidan ƙarya. Ma'ana shaidan ƙarya na daga cikin manya-manyan zunubai. Manzon Allah ya maimaita, ya nanata, sahabbai na zaune suka kalli idanun manzon Allah, suka ga idanun manzon Allah jazir, hankalin manzon Allah ya tashi. Sahabbai suka ce qulna laitahu sakat, inna ma da manzon Allah ya yi shiru, ya isa haka. Da ya kai akan me wannan babi da muke kai, shaidan ƙarya. Haka kawai mutum ya zo a nemi shaida gare shi abin da bai ji ya gani ba ya sa kanshi ya ce ya ji ya gani, wani ma ya haɗa da rantsuwa da Allah cewa ya gani a gaban shi aka yi kan ƙarya, shaidan zur. Malamai suka ce manya-manyan zunubai ne a cikin hadisin, sai aka fara da tarayya da Allah da kuma saba wa iyaye, sannan manzo Allah ya zo akan wannan. Idan ka kalli hadisin, maganar manzon Allah da yanayin manzon Allah tun farko har inda sahabbai suka ce laitahu sakat, zaka ga akwai sakiyar yanayi tare da manzon Allah. A ina aka samu sakiyar yanayi? Akan shaidan zur. To yanzu abin da ke akwai na tambaya a nan, hankalin manzon Allah ya tashi, ya gyara zama, ya faɗa, ya maimaita, ya nanata, hankalin sahabbai ya tashi suka ce ina ma da ya shiru. Da akwai alamar cewa manzon Allah ya kambama wannan gaba sama da gabar farko da mai bi mata. Haka ne? To wai shin abin tambaya a nan, shaidan zur ya fi girman laifi ne akan shirka da Allah? Shaidan zur ya fi girman laifi ne akan saba wa iyaye? To me yasa manzon Allah ya gyara zama, idanunsa suka yi ja, ya dinga maimaitawa yana faɗa akan wannan? Ai da kamata ya a ce tun daga farko da ya ce al-ishraku billah, al-ishraku billah, al-ishraku billah, manzon Allah ya gyara zama, ya maimaita, ya nanata wa sahabbai saboda ya tsoratar da su, amma bai yi ba. Da ya faɗa su ɗaya kawai sai ya tsallaka. Da ya zo akan saba wa iyaye ya faɗa so ɗaya, wa uququl walidain, sai ya tsallaka. Amma da ya zo akan wa shahadatu zur, ya maimaita, ya nanata, ya tashi zaune. Dama yana kinshin akan abin da hannunsa, shi ya tashi ya zauna. Shi wannan ya fi wancan girman laifi? A'a, a'a. To me yasa manzon Allah yi wannan? Al-Imam an-Nawawi yake cewa dalilin da yasa manzon Allah ya gyara zama, ya maimaita, ya nanata, ya nuna wa sahabbai jan idonsa akan wannan, ya ce saboda abu ne da mutane suka ɗauka mai sauƙin lamari, suna yawan faɗawa a cikin shaidan zur, sun ɗauka ba komai ba ne. Saboda haka manzon Allah ya maimaita, ya nanata, saboda ya nuna musu haɗarin da ke kai. Yanzu yanzu nan zaka ga bawa, wato abin da salihin bawa yana tare da ku, zaka samu salihin bawa gashi nan a babin sallah gaba gaba, a babin azumi gaba gaba, a babin wato abin nan zakka gaba gaba, a duk inda aka buƙaci mutanen alkhairi zaka same shi gaba gaba. Amma idan aka zo babu zur, sai kaga yana ba da shaida, abin da bai ji ya gani ba yayi ƙarya. Saboda me? Ya ɗauka abu ne mai sauƙi. Al-Imam an-Nawawi yake cewa manzon Allah ya wannan ne saboda ya tsoratar da al'umma su san cewa wannan ma na daga cikin manyan zunubai. Kamar yadda suka gane shirka babban laifi ne, kamar yadda al'umma suka gane saba wa iyaye babban laifi ne, to kamata ya su gane ƙarya, shaidan zur, shi ma ɗin babban laifi ne. Shirka na halakar da bawa, saba wa iyaye na halakar da bawa, to haka ma shaidan zur na halakar da bawa. To yanzu me yasa shaidan zur da muka ɗauke shi wato alijiyar, kamar yadda Bature ke faɗa, wato muka ɗauke shi da wato sako-sako, me yasa aka sako shi a sikelin manya-manyan zunubai? Saboda ta shaidan, wato ta shaidan zur akan iya kashe mutum. Ta hanyar shaidan zur akan iya talautar da mutum, a kwashe arzikinsa gaba ɗaya, wato doka ta kwashe arzikinsa, doka ta yi masa kissa. Saboda me? Abu ne ke faruwa, ka zo ka ce ka ji ka gani akan ƙarya, shi ya kashe wani kan ƙarya, me za a yi masa? Annafsu bin nafs, za a kashe shi. Saboda me? Shaidan da ka bayar ko kuka bayar a kansa na ƙarya. Mutum ne ke riƙe da arzikinsa, ko ka zo wato ya shiga matsala, kuka zo kan ƙarya kuka ba da shaidan zur a kansa, shaida ta ƙarya, doka ta kama a ƙwace arzikin da ke hannunsa saboda sata yi, alhali ko ƙarya kuka yi masa. To amma idan mutum bai yi zurfin nazari ba, shi ɗauka abu ne mai sauƙin lamari. Shaidan zur ke raba ma'aurata. Abu ne da mutum zai ɗauka, wato mai abu ne da mutum zai ɗauka ƙaramin laifi ne, amma babba ne idan mutum bai wato bai aune ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawata, ya kuma maimaita, ya nanata akai. Ibn Hajar al-Asqalani shi cewa yake yi, manzo Allah ya maimaita wannan ne ya nanata saboda mutane ba sa yawan fadawa a cikin shirka, amma sun fi yawan fadawa a cikin shaidan zur. Saboda idan ka tara mutane 100, da wuya ka samu rabinsu a cikin shirka, da wuya a ce 50 dukkansu baki ɗaya suna shirka, amma masu shaidan zur a cikinsu nisbansu ya kai 70 zuwa 80, nisbansu ya kai 80, wato 70 zuwa 80.
Sai wannan ya nuna cewa ana yawan fadawa a cikin wannan. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawata. Hadisin na kira ne zuwa ga idan muka tashi zance, muka tashi ba da shaida, mu ba da shaida ta gaskiya, banda ƙarya. Abinda baka gani ba, ka tsaya akan baka gani ba, ko da za a tara maka duniya. Wai shin ko ka san cewa a yau akwai mutanen da ke tashi daga cikin arna da wasu jabu daga cikin musulmi, idan suka wayi gari su yi wanka, su yi wato su sako kaya, wato kayansu masu kyau, su ja ɗamara, za su mahukunta. Ba wai don laifi na kansu ba, a'a, su masu ba da shaida ne. Su masu ba da shaida ne har da rantsuwa. Da ka zo ce me ke faruwa, ka koro masa abin da ke faruwa tun farko har ƙarshe, shi ma ya zauna ya yi nazari, ya tsara, a zo gaban alƙali ya yi rantsuwa da Allah cewa gabansa aka yi, kuma ya shimfiɗa magana. In ya so ƙarshe, wato mai gaskiya a bashi rashin gaskiya, shi ma da an fito a bashi wato tukuicinsa na shaidan zur da ya yi, an shi kuɗinsa ya koma gida. Gobe kuma ya sa kaya ya sake dawowa. Akwai ranar kasuwa, akwai ranar rashin samun kasuwa. To musulmi, kamar da wannan aikinka, ai ka halaka. Hadisi na gaba yake cewa, wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala li rajulin: tara shams? Qala na'am. Qala: ala mithliha fashhad aw da'. Akhrajahu Ibn Adi bi isnadin da'if wa sahahahu al-Hakim fa akhta. An karɓo wannan hadisi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma qal, ko anna nabiy sallallahu alaihi wa sallam qal, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li rajulin, manzon Allah ya ce wa wani mutum, ya faɗa ma wani bawan Allah, wani mutum, ba a yi bayanin sunansa ba, bai bayyana kowaye ba. Da ya bayyana ko za a ƙara samun tabbas a cikin hukuncin hadisin. Kuma rashin bayyanawa bai rage ma hadisin komai ba, saboda ko a san shi ko ka a san shi, ba kansa zance yake ba, bayanin da manzon Allah ke yi. Na fata an gane. Sai ya ce qala li rajulin, ya faɗa wa wani bawan Allah. Mai manzon Allah ya ce? Ya ce tara shams, kana ganin rana? Ka ji wata tambaya daga wa? Daga manzon Allah. Tambayar da yake masa, manzon Allah na bukatan jawabi. Nan akwai ru'ya hissiya, akwai kuma ru'ya ma'anawiyya. Wanne ake nufi? Wanne manzon Allah ke son ya gane? Tara shams, ai kaman Annabi Ibrahim alayhi salam da yake cewa falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi falamma afalat, haka ne, qala la uhibbu al-afilin. Mahall shahid, falamma ra'a ash-shamsa, yayin da Annabi Ibrahim ya ga rana, wani irin gani ne a nan? Hissiya ko ma'anawiya? Hissiya, gani ne na ido. Ya ga rana wato ƙarara da idanunsa, har yake cewa haza akbar, wato aya ce mai girma, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa a cikin hadisi, inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah, ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, ayoyi ne masu girma. To saboda haka tambayar da manzon Allah ke yi ma wannan bawan Allah a nan, tambaya ce na ya ba da amsan ganin da ya yi wa rana, wato ta hissiya. Tara shams, kana ganin rana? Kuma menene amfani wannan tambaya? Manzon Allah, wato inda a ce makaho ne za a yi masa wannan tambaya, Ka ga rana? Sai mu ce wato tambaya ake masa domin a samu wato jawabin ya taɓa ganin rana a rayuwarsa. Yau akwai mai idanu biyu da zai fito garin Allah ya waye har rana ta faɗi bai ganta ba? Za ka iya shi ka saura cikin ɗaki, in dai za ka fita za ka ga rana, sai dai kuma ba a rana a wannan rana ba. To shi manzo Allah ke masa tambaya, kana ga rana? Qala, sai ya ce i na'am, ya ce i ya Rasulullah, ina ga rana da idanuna, ina ga rana da idanuna. Yanzu wannan tambaya da manzon Allah ya masa, menene amfanin tambayan? Amfanin tambayan shine jawabin da zai ba da, manzon Allah wato yayi magana bayan jawabin. Ma'ana jawabin da manzon Allah zai yi bayar amsan da zai bar wa manzon Allah shine amfanin tambayan. Kuma wannan jawabi da manzon Allah zai yi na da buƙatar irin wannan tambaya saboda uslubi ne na koyarwa, uslubin nabawi na koyar da al'umma. Usulubi ne kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ta hanyar Alqur'ani. Ai Alqur'ani na yawan buga mana masalce masalce. Qur'ani na buga mana misalai. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas. Ubangiji na buga mana misalai a sararin duniya saboda wani na nan in ba da misali ba da wuya ya gane. In ba da misali ba da wuya ya gane. In ya kawo abu sai ka bi ta kan abun da ya kawo sa'an nan ya gane karatun. Wa shine abin da ake cewa idan mutum ya yi ƙaryan mutuwa sai a binne shi da gangan. Shai gane mai shai gane karatun. Yanzu mutum ya zo yau ya ce shi ya mutu ne, ya kwanta bai motsi, shi ku yi da gangan ku gina rami. In kuka yi niyyar sa shi, wallahi za ku ga mutuwan gaskiya ya ko mutuwan ƙarya ne. To kaga a nan ya gane karatun, ya san cewa a ƙaryar mutuwa ba abu ne mai kyau ba. Da ya ce e ya ga rana ko yana ga rana, ƙala sai manzo Allah ya ce ala mithliha fashhad, kamar yadda kake ganin ƙwallon rana, kada ka kuskura ka ba da shaida akan wani lamari sai ka ga wannan abu kamar yadda ka ga rana. Ma'ana sai ka ga wannan abu ƙarara, ba labari aka baka ba, ba tunani kai ba. Kaka ba da shaida kan komai sai ka ga abun da idanunka. Tambayar da manzon Allah ya masa wato ta fito fili. Tambayar na da ma'ana, tambayar na da ma'ana ƙwarai da gaske. Kana ganin rana? Ya ce eh ya Rasulullah, ina ga rana. Manzo Allah ya ce to kada ka kuskura ka ba da shaida sai ka ga abin da za ka ba da shaidan da idanunka kamar yadda ka ga rana da idanunka. Ya ce ala mithliha fashhad auda, ko ka daina ba da shaidan, ko ka kame daga barin ba da shaidan. In dai baka gani ba to ka kame. Wannan shine matanin hadisin. Mala ya ce akhrajahu Ibn Adi bi isnadin da'if. Hadisi ne mai rauni kamar yadda malam ya da'afa hadisin. Yace wa sahahahu al-Hakim, sai ƙara cewa fa akhta. Al-Hakim ya sahaha hadisin, ya ce amma tashihin da yawa hadisin wato akwai kuskure, ba hadisi ne sahihi ba. Amma mai malamai ke kalla, malamai suka ce wannan hadisi na ɗauke da ma'ana mai kyau, yana ɗauke da ma'ana da ya dace da me, da Alƙur'ani. Yana ɗauke da ma'ana da ya dace da Alƙur'ani. Amma an samu Wato kuskure a cikin wato hadisin, wala Allah ya kasance a cikin isnadin hadisin ne, marwaitan hadisin aka samu wani mai rauni, sai wato hadisin ya samu rauni ta kan wannan wato abin nan marwaicin hadisi. Ina fata an gane. Saboda haka malamai sun ce duk da raunin hadisin akan yi riƙo da ma'anar hadisin a yi aiki da shi. Kada mutum ka ba da shaidan abun da baka gani ba. Ashe kenan ko labari aka baka, wani ya zo ya baka labari ga abun da ke faruwa, sai aka zo neman shaida, abin nan da ya faru kai baka gani ba, aminin ka ya baka labari, ko ɗan uwanka ya baka labari, ko wani bawan Allah ya baka labari. A lokacin da ake neman shaida, shi wannan bawan Allah da ya baka labari baya kusa, shi ya gani amma kai baka gani ba. Hadisin na jan kunni, tun da labari aka baka kada ka kuskura ka ba da shaida akai, duk da amincewan da kaiwa shi wannan da ya baka labari. Ina fata an gane. Hadisi na gaba yake cewa wa anhu radiyallahu anhuma anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qada bi yaminin wa shahid, akhrajahu Muslim wa Abu Dawud wan Nasa'i wa qala isnaduhu jayyid. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu mithluhu, akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu Ibn Hibban. An karɓa wannan hadisi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qada bi yaminin wa shahid. Qada, manzon Allah ya yi hukunci, ko ka ce ya hukumta. Manzon Allah ya yi hukunci saboda ma'anar qada a nan za ka iya cewa qada'un shar'iyyun, manzon Allah ya yi hukunci a shar'ance. Ko da yake wasu bayan Allah na nan ba san ma menene shari'a ba. Za ka samu musulmi mai gadara da musulunci, mai buga ƙirji da musulunci, amma yana sukan shari'a. Idan mutum ya kuskura ya soki shari'a, in bai yi wasa ba kwata-kwata ya fita daga musulunci. Saboda menene shari'a? Hukumce-hukumcen Allah. Hukumcin sallah shari'a ce, hukumcin zakka shari'a ce, hukumcin haji shari'a ce. Na fata an gane. Abinda ake nufi da shari'a, hukumce-hukumcen Allah. Haka wato mu'amala tsakaninmu da junanmu duk sun shiga a cikin shari'a. Shi yasa mutum ba zai yi rayuwa ba a musulunci bayan fagen shari'a. Ƙarya ne. Ba yanda za a yi wato ka bauta wa Allah a bayan fage wato na shari'a. Sai a cikin shari'a za ka iya bauta wa Allah. In kana bayan fage, ya za a yi ka bauta Allah? Da me ma za ka bauta wa Allah? Tunda an ce da kai abin da ake nufi da shari'a shine ibadodin. Sallah shari'a ce, azumi shari'a ce, zakka shari'a ce, biyayya ga iyaye shari'a ce, rashin cin riba shari'a ce, rashin shirka shari'a ce. Duk dai abin da ka samu na umarni da hani sunansu shari'a. To amma haka kawai mutum ya zauna bayan ya ci ya ƙoshi ya fara soka ga shari'a. Saboda haka shari'a fa da muke gani, wallahi shari'a ta bunƙasa, shari'a ta kai ta kawo na a riƙe ta matsayin aiki.
Shari'a ta kai ta ci gashin kanta, a fita a yi balaguro a je a nemo ta a dawo. Saboda haka fita neman shari'a ba rashin aiki ba ne. Fita wai a je neman shari'a a dawo, a je neman ilimin shari'a a dawo, wallahi jajircewa ne kuma ibada ce mai girma. Saboda haka kai musulmi kaka zauna kana sokan wato ɗaliban ilimi waɗanda suka sadaukar da rayuwansu domin neman sanin shari'a. Idan aka ce mutum na neman shari'a, ya je neman ilimin shari'a, me za ka fahimci a yanzu? In dai ka fahimci ma'anar da na baka na shari'a, ya je me? Ya je koyon addini. To ya za ka yi ka bauta Allah babu addini? Ashe kenan wato mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu, duk wanda aka ce da kai ɗalibi ne na shari'a, duk wanda aka ce da kai ya fita neman ilimin shari'a, wallahi kana da ikon taimaka masa, ka taimaka masa, ibada kai, za a baka lada a kai. Amma ba zama za ka yi kai baka bashi ba, baka ciyar da shi ba, baka shayar da shi ba, kuma kana sukan abin da yake yi. Shari'a ta ci gashin kanta na ta zauna inda take, mutane su fita su je neman ta. Kuma duk wanda ya je neman shari'a ya yi ibada. Duk wanda ya fita neman shari'a ya yi ibada. Kuma wanda zai yi rayuwa a bayan fagen shari'a, wallahi ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Saboda haka ba a sokan shari'a, kuma ba a goyon bayan mai sokan shari'a. Shari'a ita ce addini, kuma da ita za a rayu, kuma a cikinta za a mutu. Ba a sokan shari'a. Shi yasa ba al'umman annabi kawai ba, al'ummu da suka shuɗe dukkansu baki ɗaya shaida Allah ya shar'anta musu shari'a. Inda ake samun bamban shine wato shari'an annabi takan sha bamban da shari'an wato sauran annabawa da suka shuɗe. Sukan yi tarayya a wani babin, su sha bamban a wani babi. Ai shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, bai dace ga al'umma gaba ɗayansu su fita zuwa yaƙi ba. Bai dace ga al'umma gaba ɗaya su fita zuwa yaƙi ba. Sababin saukar ga aya, ayoyi ne suka sauko suka fallasa munafukai. Aka yi bayanin wato munafukai, sahabbai sai suka tsorata kada su wasaftu da wata siffa na munafurci. A wannan lokaci idan manzon Allah ya ba da umarnin fita yaƙi, ai mu'minai fita suke yi sau da ƙafa su bi umarnin manzon Allah. Amma munafukai sai su yunƙura, sai su sake dawowa su zauna. Aya ta fallasa su, manzon Allah ya gane su. To sai aka wayi gari da manzon Allah ya ba da umarnin fita, sai kaga dukkansu sun fita. Shine Ubangiji ya sake turo da aya cewa bai dace ga mu'minai su fita dukkansu baki ɗaya zuwa yaƙi ba. A samu tawaga a cikin kowace ƙabila, a samu tawagan Zabarmawa da za su fita yaƙi, Hausawa da za su fita, Fulani da za su fita, Bagurme da zai fita, Bamobe da zai fita. Wato a samu a cikin kowace ƙabila a samu tawaga da za su fita yaƙin. Yanzu abin tambaya a nan, in ka fahimci ayan, idan waɗannan suka fita, ya halin gida zai kasance? Za a samu wasu ko ba za a samu ba? Za a samu wasu a gida. A marran farko ya suke yi? Fita suke yi gaba ɗayansu, sai a bar manzon Allah kawai gida da mata. Ina fata an gane. To da ayar ga ta sauko, manzon Allah ya fassara musu, suka fahimci ayan. Ayan na umarni da cewa a samu tsawaga a kowace kabila da za su fita. Kenan Wasu sashe daga cikin Zabarmawa sun fita, wasu na gida. Wasu wato Hausawa sun fita, wasu na gida. Wasu Fulanawa sun fita, wasu na gida. Haka kowace kabila an samu waɗanda suka fita yaƙin, akwai wasu gida. To waɗanda suka saura gidan su ma ba a ba su lasisin zama kara zube ba, su yunƙura su je gun manzon Allah, su je makarantar manzon Allah, su je su nemo ilimi, su je su nemo shari'a. Ina fata an gane, su yunƙura su nemo shari'a, su nemo sanin addini, ya ake sallah, ya ake azumi, ya ake aikin haji, ya ake mu'amalan aure, ya ake zamantakewan aure, ya ake kaza, su nemo wannan. Saboda idan waɗancan da suka fita ba su samu wannan ilimi ba, idan suka zo waɗannan sun samu, sai su sake ilmantar da su. Kaga ƙwarewa irin na addini, saboda a baiwa kowa haƙƙinsa. Waɗancan sun fita, waɗannan sun saura tare da manzan Allah. Zaman su zaman gida da suka yi, wato akwai amfani kusan iri biyu a ciki: ɗebe wa manzan Allah kewa, neman ilimi, neman shari'a ga manzan Allah. Abu na gaba, ba da kariya ga manzan Allah. Da za su fita dukkansu baki ɗaya, aka samu wani ɗan ta'adda da zai sulale ya shigo, ai kaga zai wa al'umma illa da ba za ta mantawa ba. Saboda haka bai dace su fita dukkansu baki ɗaya su rabu da manzon Allah ba. Wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Ayar na nuna mana amfanin shari'a, amfanin fita aje a nemo shari'a. Saboda haka ƙaryanka ka ce shari'a ba komai ba ne, ba aiki ba ne, wallahi ƙarya ka yi. Shi yasa zai baka mamaki mutumin da ya sadaukar da rayuwarsa ga shari'an Allah, zai fita ya nema ya kuma ilmantar, zai baka mamaki yana ci, yana sha, yana sako sutura mai kyau, yana baka mamaki kai da ke aikin ma baka fi shi sa sutura ba. Ina ya samu wannan? Daga Allah. Saboda ya ɗayanta niyyansa zai yi don Allah, Allah kuma ya ɗau alwashi sai ya rufa masa asiri. Saboda haka mu daina sukan wato abin nan addini, mu daina sukan addini, kowace irin suka ce mu daina. Wallahi ba daidai ba ne, fita ne daga musulunci, kuma ba ma goyon bayan duk wanda ya soki shari'ar Allah, ba ma goyon bayansa. Yace qada bi yaminin wa shahid. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukumta, ya yi hukumci ta hanyar shari'a bi yaminin wa shahid. Ma'ana an kawo ƙara gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kawo ƙaran baya da shaida, baya da shaidu, baya da shaidu guda biyu, shaida ƙwaya ɗaya gare shi. Sai manzon Allah ya sa shi rantsuwa, da ya rantsuwa kuma ya samu shaida ƙwaya ɗaya, sai manzon Allah ya masa hukunci. Tsarin hukunci ya ake gudanar da shi? Ma'ana wanda ya zo in ana bukatan shaida gare shi, shaida nawa zai kawo? Shaidu biyu, shaidu biyu maza ko namiji ƙwaya ɗaya da mata nawa? Mata biyu. To wannan abin da ke faruwa, sai malamai, sashe daga cikin malamai suka ɗauka, wato da suka ɗauko ma'auni suka ɗora fahimtarsu na wannan hadisi a tafin sikeli, suka ɗauko ayar shaida suka ɗora a tafin sikeli, sai suka ce wannan hadisi ya ci karo da ayar. Saboda ayar na magana shaidu biyu maza ko ɗa namiji ɗaya mata biyu, hadisin kuma na magana cewa manzon Allah ya yi hukunci ta hanyar karɓan wato rantsuwa na mai wato abin da mai kai ƙara da kuma shaida ƙwaya ɗaya, maimakon shaidu biyu ko ɗaya da mata biyu.
Sai suka ɗauka wannan hadisi wato mai rauni ne ta kan wannan. Suka ce, shi yasa mana yake cewa anan akhrajahu Muslim wa Abu Dawud wa Nasa'i wa qala isnaduhu jayyid. Amma malamai sun kasu kashi biyu, akwai sashe daga cikin su da suka raunana wato hadisin, suka ki karɓan hadisin saboda ganin cewa wai ya ci karo da wato abin nan ayan Alqur'ani. Wa ashhidu zawai adlin minkum wastashhidu shahidaini, ko haka ne, min rijalikum, fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani, fa in lam yakuna rajulani farajulun wa imra'atani, a samu ɗa namiji ɗaya da abin nan. Amma hadisin suna ga ya ci karo. Sashe kuma daga cikin malamai suka ce a'a, fahimtar da suka yi tasu ce, amma idan mutum wato ya karanci hadisin, ya kai ya kawo, ya yi zurfin nazari, hadisin bai ci karo da wato ayan ba, hadisin bai ci karo da ayan ba. Ai aya cewa ta yi shaidu biyu maza, idan ba a samu ba a sabo wato abin nan shaida ɗa namiji ɗaya da mata biyu. Suka ce to manzon Allah a matsayin shi na Rasulullahi sai ya riƙi shaida ɗaya ɗa namiji, ya ɗauko a madadin ɗa namiji ɗaya ko mata biyu, ya ɗauko rantsuwa ya sa a nan wuri. Suka ce a matsayin shi na manzon Allah idan ya yi wannan to an shar'anta mana, ya isa mu karɓa. Idan manzon Allah ya yi wannan to ya isa mu karɓa, kuma babu cin karo a cikin abin da manzon Allah ya yi da me da ayan. Tunda ya yi rantsuwa, wallahi tallahi abin da na faɗa gaskiya ne, ga shaida, shi kuma ya ba da shaida, kace ya wadatar. Shine ma'anar qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci bi yaminin, da rantsuwa, wa shahid, da kuma shaida ƙwaya ɗaya, wa shahid, da mai ba da shaida ƙwaya ɗaya. Yace wa an Abi Hurairah radiyallahu an mithluhu akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Kaga wannan hadisi da muka karanci, hadisi ne da aka samo daga Abdullahi dan Abbas, ta hanyar Abdullahi dan Abbas, sai kuma aka sake samo wannan hadisi ta hanyar Abu Huraira. Dama malaman hadisi, Allah saka musu da alkhairi, a cikin zurfin nazari da suka yi, shi suka tsara hadisin da ake shakku a kansa, idan aka samu hanyoyi da dama na wannan hadisi to yakan samu ɗan ƙwari. Samun wane ya ruwaito daga wane, she wane, she wane zuwa ga manzon Allah, wane kuma ya ruwaito daga wane, daga wane, daga wane, daga manzon Allah, wane kuma ya ruwaito, to ya wannan hadisi ko ana shakkan wannan hadisi, tunda wane ya ruwaito salsalan shi daban, wane ya ruwaito salsalansa daban, wane ya ruwaito salsalansa daban, gwargwadon samun salsalan wannan hadisi zuwa ga manzon Allah, wato gwargwadon samun ƙarin ƙwari ga wannan hadisi. Ya fi hadisin da za a kawo ana shakku kuma wato abin da hanya ɗaya ne. To wannan na daga cikin dalilai da suka sa mala Allah saka masa da alkhairi ya sake kawo wannan riwaya, yace wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, yace misluhu. Me ake nufi da misluhu? Kwatankwacin abin da kaji a cikin wato riwayan Ibn Abbas, haka aka samu ta hanyar wa Abu Huraira radiyallahu an. Duka duka da haka muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Abinda muka karanci na daidai Allah karɓa mana ya sanya mana a mizani, inda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarce mu. Shi na minti 2 ko 3. Tayyib, in babu tambaya za mu yi addu'a. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka ba mu lafiya, ka ƙara mana lafiya, ka samu gama lafiya. Masu lafiya daga cikin musulmi Allah ka ƙara musu lafiya, marasa lafiya kuma Allah ka ba su lafiya. Magabatanmu maza da mata, manya da yara, Allah ka yi jin kansu da rahama, Allah ka sa sun huta. Mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah mun roƙe ka Liman baya da lafiya, Allah ka bashi lafiya. Liman baya da lafiya, Allah ka bashi lafiya. Allah ka sa wannan jinya da yake ciki ta zamo kafara. Allah ka tada ka faɗa. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.